Ai Allah baya shiga abin da ba a nasa ba ne. Ya aka abin namu ya ɗaukaka, ya aka yanzu ana yin kacici kacicin da yawa bayi da daraja, bayi da martaba, bayi da kwarjini irin na Ɗahiru Mai Huddadu. Daga sanda aka faɗi zaɓe aka faru gari a yanzu, AA Zaura ko gwamna ne kai, AA Zaura ya gwada kwanji da kai wajen yin ayyuka, wajen taimakon rayuwar al'umma. Wallahi, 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 Allah shine shaida ko AA Zaura wallahi za a ga makomar da AA Zaura Allah zai bashi, wanda wallahi mutane za su yi mamaki, domin Allah subhanahu ta'ala yana tare da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Gashi Allah subhanahu ta'ala ya gwada mun ganin wannan rana wanda na shafa tsawon kusan sama da shekara guda, wanda kotu ta yi min hukuncin dakatar da ni daga yin wani abu wanda ya shafi irin waɗannan abubuwa na siyasa a dukkanin kafafen yaɗa labarai. To alhamdulillahi, kuma gashi cikin ikon Allah da yardarsa, ita dai kotun da kanta ta bani dama cewar saboda karatowar Ramadana da kuma yanayi na taimakon rayuwar al'umma da ake yi, ta ba mu dama don mu je mu yi program. To wannan shine dalilin da yasa wannan tambaya taka da kace an daɗe ba a ji ni ba tsawon lokaci a kafafen yaɗa labarai na rediyo ko talabijin, duk dai ma duka gaba ɗaya, saboda ni mutum ne mai girmama doka, mutum ne kuma ni mai biyayya ga hukuncin kotu, musamman ita wacce nake gabanta nake shari'a. Ina ma kallonta a matsayin mahaifiya, saboda Manzo Allah ya ce albarakatu ma akabirakum, ku nemi albarka gurin magabatanku, domin na san wannan ta haife ni kama yi jika da ni. To so ko ba ma alƙaliya ba ce, haƙƙi ne na idan ta bani umarni in yi biyayya akan wannan domin neman albarka. Kuma alhamdulillahi wannan biyayyar bata cutar da ni ba, wannan biyayyar kuma bata dakushe ni ba, wannan biyayyar kuma bata tauye ni ba, wannan biyayyar bata dakushe haske na ba, wannan biyayyar bata kuma rage ɗaukaka ta ko daraja ta ba ko martaba ta ko hanyar samun kuɗi na. Hasali ma ni wallahi abin ma abin alkhairi ya zame mun, abin farin ciki kuma ya zame mun, abin kuma alfahari ne a cikin rayuwata, wanda ba zan taɓa ma daina kwatanta irin wannan abun ba a cikin tarihin rayuwata. Ko yanzu ka tambaye ni a tarihin rayuwata, duk yanda zan shigo ma da wannan abun sai na shigo ma da shi. Har ƴaƴana na ajiye wannan tarihin, saboda tarihi ne wanda ya zama abin alfahari ne a gurina, tarihi ne wanda zai zama cewar na karabta, na yi gwagwarmaya, wanda ba wai a matsayin na yi gwagwarmaya a matsayin ɓarawo ba ko azzalimi ko wanda ne wata fyaɗe ko ne wanda ko ne kisa ko ne wani abu ba. A'a, na yi gwagwarmaya ne akan mutumin da ya taimaki rayuwar Mai Huddadu wajen kare masa martabarsa da mutuncinsa, aka samu irin waɗannan abubuwan. So wannan babu abin damuwa. Kuma daga ƙarshe wannan zan taƙaita daga nan, amma dai zan yi wannan abin alfaharin kuma in gaya dukkan mai hankali da tunani, duk wanda yake sha'awar kulle Ɗahiru Mai Huddadu akan AA Zaura ko akan gwagwarmaya irin wannan ta fito da nagarta da mutuncin AA Zaura, shi ya wahalar da kansa, shi ya ɓata kanshi lokaci. Domin Ɗahiru Mai Huddadu, kurkukun da na fita daga cikinta a dalilin AA Zaura ta fi kurkukun da kake tunanin zaka sa ni. To kaga kuwa wanda duk ya fita daga kurkuku ta kunci da talauci da ƙaƙa na kayan rayuwa, ya shiga daula ta rayuwa da jin daɗi, zai iya kwantawa awa 24 ba rana ɗaya da zai ga gidansa babu wuta, awa 24 ba lokacin da zai hau mota ya kasa iya kunna AC, sai dai dan ganin damarsa ko ra'ayinsa, ba wai dan ba kuɗin mai ba, kuma ma ba a iya kasa kunnawar. Awa 24 ba wata rana da Ɗahiru Mai Huddadu ba ya iya ba mutane kuɗi. Awa 24 ba wani lokaci da Ɗahiru Mai Huddadu ba ya iya taimakawa wani. So to dan wani yana tunanin kuma ni babban wata baiwa ma da Allah subhanahu ta'ala ya yi min, duk mutumin da yake son sa ya kai ni ƙasa, wallahi shi yake zuwa ƙasa. Kuma kar ka ɗauka wani abu ne, saboda uwar marayu ta riga ta ce min maza ɗan albarku da yawa, tun ƙarshen magana ta da ita kenan a duniya, maza ɗan albarku da yawa, Allah baka sa'a. To tun da na fito kuma nake ganin sa'a daidai gwargwado iri-iri daban-daban.
Allah ya mata rahama.
A makasudin shigowa ta in yi wannan hira don in tattauna masu saurare cewar shirin da muke da shi na kacici kacici da muke so za mu gabatar wajen tallafa rayuwar al'umma. Mun yi yunƙuri wanda muka so mu fara wannan shiri a wannan Asabar ɗin da take zuwa, wanda irin wannan maƙiya jihar Kano, maƙiya son ci gaban al'ummar jihar Kano, maƙiya waɗanda ba sa son al'umma su samu abin tagomashin rayuwa, Waɗanda ba za su iya taimakon rayuwar al'umma ba, amma su kuma babban kullun damuwarsu da baƙin cikinsu yaya wani zai taimaka al'umma su daƙule. Shine muka sake samun ta wani bayan fagen nan ma aka sake kawo Ɗahir Mai Wadadu wata takarda cewar muddin a dai taƙaice yadda takardar take faɗi, takardar tana gaya min cewar bisa doka da bin umarni, amma ita hukumar da aka ba mu wannan takardar ita ce shi mai gidan ya ce in tura masa kwafin takardar. Na tura masa kwafin takardar, kuma ana investigation don bincikawa a ga takardar daga ma ina take. Amma mun samu takarda wacce take nuna mana cewar mu dakata daga kuma wata hukumar daban, ba kuma ita wannan kotu ba. To so kaga dama can in baka manta ba, tun ma muna nan program din na gaya mutane an yi inviting ɗina guri kaza, an yi inviting ɗina guri kaza akan wannan shiri da muke na kacici kacici wanda ake taimaka rayuwar al'umma da shinkafa buhu guda, ake ba mutane taliya katan guda, ake ba mutane kuma wani abin arziki. Kai ma shaida ne da kai muna yin shirin kacici kacicin nan a matsayin ka na wakilin Freedom Radio. A shinkafar nan aka ba mutum, ba a taɓa ba shi shinkafa ita kaɗai ba empty buhu ɗaya, sai an haɗa ma shinkafa buhu ɗaya da mai da magi, wani ma in yayi nesa a haɗa masa da kuɗin mota. Sannan a cikin shirin kacici kacicin nan da muke, wani in muka bashi taliya sai mun haɗa masa da mai, mun haɗa masa da magi, in yayi nesa mu haɗa masa da kuɗin mota. Wanda ma bai ci ba aka ce za a bashi magi leda ɗaya, za a bashi mai 1 lita, za a bashi taliya leda ɗaya. In ka je ka lissafa waɗannan kayan yanzu sun kai na wajen kusan 5,000 wannan lissafin kayan. Ina laifi? Sannan wanda ya amsa ƙaramar tambaya aka ce za a bashi atamfa. Kai ma shaida ne, kai kake ba da kyaututtukan kayan nan. Duk ran da muka yi washe gari ake ba da kayan. Wani ma aka ce in ma kana kusa zo ka karɓa a nan take a ranar da ake, wasu a ranar ma suke zuwa su karɓi kyautar su. To me ya laifin wannan abin a ciki? Me kuma abin da zai zamanto cewar ana ƙoƙarin yin rigima da wannan abin? Ni ban ga abin yin faɗa a cikin wannan abin ba. Ba za ba ka so a yi ko kuma a'a wane ne yake yi zai samu daraja ko martaba da wannan abin. Kai ma yi hoɓɓasa, musamman ma yanda kake da dukiya ta lalitar al'umma a hannunka, kai ma sai ka ɗebo lalitar al'umma ka zo kai abin da ya fi namu. Mu muna ba da shinkafa, kai kuma me ya hana ka dinga tunda mu 25 kg muke bayarwa, kai ba da 50 kg mana, ai ka ɗara mu. Duk in ka tashi za ka yi alfahari sai ka ce 25 kg kuke bayarwa, amma mu 50 kg muke bayarwa. Shi ma nan in kai ba abin burgewa kai ba, saboda ba da kuɗin ka kai ba. In ka ɗebo kuɗin ka kai irin wannan abu shine muka yi kafaɗa da kafaɗa da kai.
Ai wai cewa suke ba dan Allah kuke yi ba.
Idan ma kai ba da wacce ta fi tamu ɗin shine na
Wai dan siyasa kuke ba dan Allah ba ne ba, saboda kuna so ku toshe hasken ayyukan da wani yake a gefe.
To gaya min wa yake gane ana yin aiki dan Allah, waye baya gane an yi aiki dan Allah? Mutane ne ba su je ma makaranta ba, ma sa gane me ashirkul asgar da wani abu wanda yake maganganun irin waɗannan abubuwa. Yanzu da zaka samu mutane da yawa za su ce ma ba dan Allah ake ba, ka ce mecece kalmar bayi dan Allah ba, bai san ma ta yanda ake faɗar ta ba a larabci. Ashirkul asgar ɗin nan da yake magana, ta yaya zaka gane ashirkul asgar? Sai ka je makaranta. Ta yaya zaka gane abu ba dan Allah ake yi ba? Akwai ayyukan da ko ba ma dan Allah kai ba, dan ka burge kai, Allah yana ganin waɗanda aka yaye baƙin ciki. Na Madina, kai shaida ne, da kai muke program din. Akwai wanda ya bugo mana waya, yana bugo mana waya ya ce dan Allah shi paralyzed ce da shi. Ai ma tambaya a hankali, nace ba mun ma tambaya ba, gobe ka tura ɗaukan maka shinkafa. Wallahi har ga Allah a zuciyata, tsakanina da Allah tausayi ya bani. Tsakanina da Allah har cikin zuciyata na yi ni ne kawai saboda ina ganin cewar gobe mu ma da muke wannan abu ba mu wuce Allah jarrabe mu da haka ba. Wanda duk zai aiki dan Allah, ai Allah baya shiga abin da ba a nasa ba ne. Ya aka abin namu ya ɗaukaka? Ya aka yanzu ana yin kacici kacicin da yawa bayi da daraja, bayi da martaba, bayi da kwarjini irin na Ɗahir Mai Wadadu? Ya aka mutane suna program na ba da kyaututtuka da yawa a kafafen yaɗa labarai, me yasa bai samu daraja da martaba irin na Ɗahir Mai Wadadu ba? Har ɗan takarar gwamna a jihar Kano tun jimeman katafaren malami Malam Ibrahim Khalil sai da ya zo ya ga yadda muke wannan shiri kuma ya sa mana albarka a ciki. Tun jimeman katafaren babban malami Malam Nura Jajaye sai da ya zo ya sa mana albarka a ciki. Tun jimeman katafaren malami Malam Hamza Na'ibawa sai da ya zo ya sa mana albarka a ciki. Barista professor guda da yake riƙe da jami'a a Zamfara sai da ya tattaki ya zo har Kano, ya shigo wannan gida mai albarka, ya zo ya ga yadda muke wannan a program. Kanin a sarkin musulmi sai da ya taso ya zo wannan gida mai albarka, ya zo ya ga yadda muke wannan program din, ya kuma sa mana albarka a ciki. Ɗaliban jami'o'i da ƙungiyoyin gwagwarmaya Na taimakon rayuwar al'umma, sai da suka zo suka ga kayan abincin da muke bayarwa, suka ga shaida. Su kansu waɗanda suke rigima da mu akan wannan shirin, ai da sun gane cewar akwai gangan, akwai ƙarya, akwai yaudara a ciki, da ba za su dinga wannan rigimar da mu ba. Amma sahihin abin da suka gani a cikin wannan al'amarin shi yasa ake rigima da mu akan wannan abun. Wannan kuma ni bai taɓa razana ni ba, bai taɓa tsorata ni ba. Wallahi kad da ɗaya wani ya ji cewar wai a raina wai Ɗayar Mai Wadadu ko mata Ɗayar Mai Wadadu ko ƴan uwan Ɗayar Mai Wadadu ko masoya Ɗayar Mai Wadadu, dan kana rigima da Ɗayar Mai Wadadu ko dan ka kulla Ɗayar Mai Wadadu za su jawo shi. A saboda dama can Ɗayar Mai Wadadu ya shiga gwagwarmayar siyasa ne da zummar cewar dama za a iya kulle ni, za a iya cutar da ni, za a iya ma, zan ma iya mutuwa, zan ma iya rasa rayuwar gaba ɗaya. To da haka dan kaga ka kulle ni ma ba ana ba ne. Kuma sannan ni ban taɓa jin tsoron kulli ba, saboda an min shi san daban da ko sisi ma ba gwangwanin shinkafa a gidana. Yanzu ko an ka kulle ni shekara 5 ma gidana ba zai tagayyara ba, domin na riga na kafa, Allah ya kafa ni, Allah kuma ya san albarka da albarkar iyayena. Kuma wallahi a kwana a tashi, irin wannan kujerar da kake kanta, ko ma waye kai faɗa da ni, wallahi wata ran sai ka ganni a wannan kujerar, domin ni duk abin da aka goranta min shi sai na mallaki wannan abin. Haka Allah ya mun baiwa. Wanda ya je kisan Ɗayar Mai Wadadu ya ba duk abin da kai wa Ɗayar Mai Wadadu gori da shi, sai Ɗayar Mai Wadadu ya mallaki wannan
A baya lokacin da aka ji kun yi shiru, musamman a shi wannan shiri na kacici kacici, wasu cewa suke wai mai gidan naka ne abubuwan nasa suka yi ƙasa, ma'ana wai ta fara ƙare masa ne, kun rabar da kayayyakin naku, yin wannan shiri na shekaru da shekaru har a zuwa ƙarin kakar takara lokaci
To ai ka san malam mai ta'alimu ma ya ce wal jununu fununu, ko kaga haukan ma iri iri ne. To wai ko Ɗayar Mai Wadadu zai iya ɗaukar nauyin wannan abin da ake magana? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wani taro da ake zuwa a jam'iyyance ko a siyasance ko a islamiyance ko a wajen sallah, Ɗayar Mai Wadadu ya zo ya zauna a nan gurin baka ga mutane sun zo ana rububin gaisa da Ɗayar Mai Wadadu ba. Babu shi. Ba kuma wata rana da Ɗayar Mai Wadadu zai wayi gari ban iya taimakawa wani rayuwar al'umma ba sun fita daga cikin wata damuwa ba. Dan ma abin ne yayi yawa, kuma Bahaushe ya ce in dambu yayi yawa baya jin mai, amma iyayensa ana zubawa, iyayen mu zuba muke. To ba wai AA Zaura ba. To ai bari ka jin gaya ma, mu kullum muna faɗa falalar da Allah ya ba AA Zaura ai ta girmi ta kujerar da ya nema. Kuɗin da AA Zaura yanzu ya samu ma a yanzu, ka je ka tambayi masu hankali, ya ninka wanda kuɗin da ya kujerar da ya nema. Ka yi shekara 12 kana nan kujerar, ba za ka samu abin da AA Zaura ya samu cikin shekara ɗaya ba. Kuma sannan wata falala da Allah ya AA Zaura, ya hana shi waccan kujerar da yake nema, ya ba shi ɗa namiji a matsayin wanda bai da ɗa namiji. Wannan karamci ne na Allah subhanahu ta'ala. Shekarar da aka ce bai samu nasarar zaɓe ba, a shekarar Allah ya dasa masa nasarar samun wakili a rayuwa ta duniya. A wannan shekarar, an shekara ɗaya da rabi da yin wannan abun, Allah ya ba shi dama ya zo da halifansa ɗa namiji guda, Allah ya masa kyautar mutum. Wannan me zai ce? Daga wannan shekarar, daga sanda aka faɗi zaɓe zuwa yanzu, AA Zaura ko mura bai ba, ko mura AA Zaura bai ba. Me AA Zaura zai ce? Daga sanda aka faɗi zaɓe aka faɗi gari a yanzu, AA Zaura ko gwamna ne kai, AA Zaura ya gwada kwanji da kai wajen yin ayyuka, wajen taimakon rayuwar al'umma. Idan ka ɗebo naira miliyan 20 ta al'umma ka ba mabiyanka, AA Zaura yana ɗauko naira miliyan 30 ya ba al'ummar gari. Haka lissafin yake. Idan yanzu kamar yanzu AA Zaura idan ya bani mota, ba aiki ba, wahala nake masa, kuma a tare nake da shi. Ka gane bambancin da 'yan siyasa? Idan 'yan siyasa masu madafan iko ko masu kujeru suka ba yaran su mota ko suka ba yaran su babur ko suka ba yaran su gida, ba ƙoƙari suka yi ba, ba aikin al'umma suka yi ba. Aikin wannan waɗanda dama cewar kashe mu raba ne, dama kamar kanti ne, ka zuba kaya, ka zuba komai, in shekara ta yi zaka biya kuɗin haya, zaka biya kuɗin rabano, dama haka ka'ida yake a wannan ribar da kake samu ne. To haka tsakanin yaron siyasa yake da ɗan siyasa. Amma AA Zaura aikinsa kai tsaye ga talakan gari yake tafiya. Shine dalilin da yasa kaga ana jin haushin AA Zaura. Damu yake bawa ma kuɗin, ai da ba za a ji haushin AA Zaura ba. Amma aikin AA Zaura kai tsaye yake tafiya gurin wanda yake taimakawa. Kuma wallahi a ƙarshe ina so in gaya al'umma shine cewar wallahi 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 Allah shine shaida ko AA Zaura wallahi za a ga makomar da AA Zaura Allah zai bashi, wanda Wallahi mutane za su yi mamaki, domin Allah subhanahu ta'ala yana tare da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Allah subhanahu ta'ala yana kishin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Allah subhanahu ta'ala da kansa yake tallata Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Da haka wanda duk yake kallon zai iya ja da ikon Allah, mu zuba mu da ku mu gani. Kuma za mu kare jam'iyyar APC, za mu kare dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC, za mu kare shugabanni da jagororin jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, tun da mun ga abin ya zama shegantaka.